Bismillahir Rahmanir Rahim. Ciwon ƴa mace kashi na 14. Shiru Bilkisu ta yi na tsawon lokaci. Kowa ita yake kallo. Ganin haka mahaifinta da ya tsura mata ido a cikin damuwa ya ce, "Ba magana ake miki ba?" Wannan karan ɗago kai ta yi cike da hawaye ta ce, "A'a." Idon ta ƙasa ta yi magana yayin da hawaye ke gangaro mata masu tsananin zafi. Shi da ɓata da Abdallah ya ce, "To me yasa zaki ce cikin nawa ne? Bayan kin san babu wani abu da ya taɓa shiga tsakaninmu." Wannan karan Bilkisu bata iya cewa komai ba, illa hawayen da yake zubo mata. Tsawon lokaci ta ɗauka tana kuka zuwa can babanta ya ce, "Bilkisu, mene miki kika min haka? Ban ji daɗin ganin wannan ranar ba sam. Wannan ranar ita rana shine rana mafi ƙuna a zuciyata, kuma shine rana mafi muni a tarihin rayuwata. Da ganin wannan ranar gara a ce gawarki na gani a gabana. Tir, tir da ke Bilkisu." Ya ƙara shan maganar tare da fashewa da kuka, da haka Bilkisu ta ƙara rushewa da kuka. Abban ne ya shiga bawa babban mahaifin Bilkisu haƙuri, sai dai bai saurari Abban ba ya miƙe ya fice a cikin tsananin damuwa tare da nuna tsananin ɓacin rai. Ganin haka ƙanin mahaifin Bilkisu ya ce, "Shikenan, sai ki tashi mu je gida tunda haka kika zaɓa. Abdallah tun yana can ya sake ki, kuma ban ga laifin shi ba." Miƙe ya a fusace, da haka ita ma Bilkisu ta yunƙura ta miƙe cikin matsanancin kuka. A daidai wannan lokacin Nur da ke laɓe ta fashe da kuka. Wai ga kowa yake yayin da wasu ke cewa wa ke kuka kuma? Bashir ne ya miƙe tare cewa Nur ce. Hanyar ɗakin ya nufa inda ya same ta zaune dirshan a ƙasa sai kuka take. Hannunta ya riƙe ya ɗago tare da cewar, "Menene haka kuma Nur?" Ƙoƙarin rashin ta yake tana gocewa, don haka ya fara janta zuwa falon a daidai lokacin da Bilkisu ke fita cikin falon ita ma tana matsanancin kuka. Kwace Nur take yi tana ƙoƙarin bin Bilkisu yayin da Bashir yake janta cikin buga. Ganin haka Abba da ke ƙoƙarin bin bayan mahaifin ya ce ya sake ta. Sakin ta yayi ta bi bayan Abban har bakin motar suka isa Bilkisu. Suka isa bayan Bilkisun ta shiga motar cikin matsanancin kuka. Nur ke ɗaga mata hannu, sai da ita Bilkisu da ido kawai take kallon Nur. Bata iya ɗaga mata hannu bare ta ce mata wani abu. Har motar ta wuce jajayen idanun Bilkisu suna kan Nur. Bayan motar ta wuce Abba ya kalli Nur sosai sannan ya riƙo hannunta suka dawo gida. Dab shi ya zaunar da ita tare da nuna alhininsa akan abin da ya faru, san bai ji daɗi ba. Daga ƙarshe ya jiyo ya kalli Nur ya ce, "Ke kuma ki kwantar da hankalinki. Babanta mutumin kirki ne, da haka wannan ba zai zama yankewar alaƙar mu ba. Kuma wannan ya ishe ki ishara. Ki zaɓi karatun da haka kin zaɓi karatu da haka ki taka tsantsan. Kar ki yadda da ruɗin samarin zamani, bare su kai ki su baro ki. Yanzu kin ga kuma waye ko ma waye ya cuce ta, gashi nan tana son auren yafi ƙarfinta." Nur bata ce komai ba, hawaye take sharewa. Har wannan lokacin Mami da Anti Saratu ne suka miƙe suka bar wurin cike da jimami. Ita Nur sallamanta Abba yayi, da haka ta miƙe ta nufi ɗakinta. Wani irin kallo ta ga Abdallah ya yi mata, da haka ta mai kallon sama da ƙasa sannan ta wuce. Ko da ta koma ɗakin ta rubda ciki ta yi tare ci gaba da kuka, tare da tuna yadda za ta yi rashin Bilkisu a daren yau da sauran lokaci da bata iya adadin su ba. Da haka ta ƙara fashewa da kuka. Bayan kusan minti 30 Bashir ya shiga ɗakin tsayayye akan Nur yana kallon ta tsayin lokaci zuwa ta ce, "Ke, wai Nur, menene haka? Menene sake ta kuka akan wannan maganar zaki zauna kina ta koke-koke?" Bata motsa bare ta tanka, da haka ya sake cewar, "Kowa a gidan nan bai ji daɗin abin da ya faru ba, amma babu mai wannan koke-koken sai ke. Kuma ma wa ya ce ki zo ki ji ki laɓe kina jin abin da ake cewa?" Wannan karan ma bata tanka ba, da haka ya shafa kansa tare da cewar, "Shikenan, ki yi haƙuri ki tashi mu yi magana." Ƙarashe magana ya tare da zama a gefen ta yana ƙoƙarin ɗaga ta tare da cewar, "Idan zaman gidan zai miki babu daɗi ki zo mu je gidanmu." Hawaye ya shiga share mata. Kamar jira Nur take ta shiga cewa, "Yayi Bashir, da Allah ku bashi haƙuri, Anti Bilkisu ta dawo gidan nan. Wallahi mutsatsiya ce. Idan ma cikin ba nashi ba ne to wallahi ba iskanci ta yi ba." Dan yatsan shi yasa akan leɓenta tare da cewar, "Kar ki ƙara shiga cikin wannan maganar. Ai ko ciki ɗaya kuka fito ba kya yi shaidan ta ba bare wadda kika santa wata 8 baya. Kuma na san kina da ilimin idon. Idan kina rufe idon ki ne ya rufe kawai, amma ko bai sake ta ba ba su da aure." Yana magana yana share mata hawaye. Ganin wani na sake zubowa ya ce, "Ya isa haka Nur. Ki daina, ki daina kukan dan Allah." "To yayi, dan Allah ka taimaka ka dawo nan ta zauna." Girgiza ta yi tare da cewar, "Ke, ki nutsu Nur, ki ji abin da zan gaya miki." Lafa ta yi da kukan tare da bin shi da ido. Ganin haka ya shiga cewar, "Zamanta a nan ba zai yiwu ba. Amma duk ranar da kike son zuwa ki gaya min sai in kai ki. Amma sai in kin kwantar da hankalinki. Idan kina koke-koke kamar wadda aka wa mutuwa ba zan kai ki ba." Hannu ta sa tana share hawaye tare da cewar, "Na bari. Yau to ko ke fa, kar ki sake kuka kin ji ko? Daga yau babu ruwanki a cikin wannan maganar. Abdallah ne ya kawo Bilkisu gidan nan. Idan ba dan sanadinsa ba, da ba mu santa ba. Kuma yanzu rabuwa ya shiga tsakaninsu. Shaƙuwar da kuka yi ita za ta sa ya kai ki wajenta. Idan don haka ko kin je babu ruwanki da tattauna abin da ya shafi wannan matsalar. Bare ki ce za ki shiga tsakiya. Ina so ki sani Abdallah shine ɗan uwanki ba Bilkisu ba." Cikin rashin fahimta Nur ce, "To amma yaya Bashir?"
Dan shi ne ɗan uwana kuma ai ba za a hana ni tausayinta ba. Idan kin ga za ki je ki je, kukan ne bai ishe ki ba. Idan kika ce haka za ki yi, ba zan goyi bayan ki ba. Ashe ba za ki yi adalci ba? Fashewa Nur ta sake yi da kuka tare da cewar mene wa Yayatu? Inda kina da adalci da Abdallah ya dace ki ji tausayi ba matar ba. Domin yanzu ba dan Allah ya kiyaye ba da ta kawo mana ɗan wani cikin gidan nan. Cikin turo baki ta ce Anty Bilkisu ba 'yar iska ba ce yaya Bashir. Cike da faɗa Bashir ya ce oke kina nufin Abdallah ne ɗan iska kenan ko? Shi yasa dama ya ce kin raina shi. Zaro ido Nur ta yi tare cewar ya ce kin raina shi. Zaro ido Nur ta yi tare cewar ni yaushe? Ni ba harare shi ba sai dai idan tsarguwa yayi. Za ki ga tsarguwa idan ya fasa miki baki. Don ko yanzu ne na hana shi shigowa. Ki yi hankali da kanki don tun da ya ce shi ba ruwan shi da ke, ke ma ki kama kanki. Ko da wasa kar ki shiga tsakanin shi da Bilkisu. Shikenan, kada Allah ya sa ya ruwa da ni. Ni ba zan sake kallon shi ba ma. Ko inda yake ba zan kalla ba. Shi ma ya daina kallon inda muke. Shikenan ta kama gabansa. Wani irin kallo Bashir ya Nur ɗin mai cike da zallan mamaki sannan ya ce Nur, ke ba ki da kunya? To ya Bashir ni fa ya ishe ni. Ina gaida shi baya amsawa. Darajar shi nake gani bana iya ganin sa ba tare da na gaida shi ba. Duk da cewa na san ba zai amsa ba. Sai an yi magana ya ce babu ruwan shi. Ba ruwan shi da ni kuma ya kalle ni har ya ga ina hararar shi. Tunda ba ruwan shi da ni ai sai ya daina kallona kuma ya daina kallon inda nake. Ni ke kira da magana? Ta fara da kanta tare da cewar ai dama ba dama mutum ya faɗi abin da yake zuciyarsa sai a ce ba shi da kunya. Duk abin da yake min haƙuri nake yi, ya sha ce min nan ba gidan ubana ba ne kuma ya ce sai na koma gidan ubana. Inda bani da kunya ai sai na rama zagin da yake min. Amma ban taɓa tanka mishi ba saboda ina ganin girmansa. Sunkuyar da kai Nur ta tare da turo baki bayan ta gama dubawa. Da haka Bashir ya jinjina kai tare da cewa to ki cigaba da haƙuri, wata rana sai labari. Saboda ko ni ba zan so ki dinga gaya min magana ba bare kuma shi Abdullah. Duk da cewa yanzu na san har da fushin wannan ƙila har da kuma ni abin da bana so. Yau kuma na tabbatar da cewar kowa ma na gidan nan ba zai so a ce wannan abin ya ƙara haɗa soyayya tsakanin su. Tunda Abdullah yana da son kina shiga cikin lamarin su ki bari. Ganin ta da kai kanta tana hawaye ce kina jina ko? Ta ɗaga mata. Ajiyar zuciya Bashir ya sannan ya mata sallama ya fice. Ko ranar ba ta bai waiwaya ba, haka tana kwance ta jiyo murya ya ce ya Abdullah. Bayan lokaci ya ji shiru hakan ya tabbatar mata da sun fita sai wurin 11 ta karya shi ma da ƙyar take ci. Sanin damuwarta ya sa ba wadda ya yi magana zuwa makaranta. Har aka cika sati da faruwar abin, Nur ma kwance take a ɗakinta cikin tsananin tunanin Bilkisu tare da neman mafita. Take hango hotonsu da yaransu a cikin zuciyarta tare da hango irin zumunci da duk wanda za su yi da saboda gidan ya fara mancewa da uwaye 'yan uwanta mata ba su jinta take tamkar 'yar uwarta na jini. Da haka burinta kawai ta ga Nur ta dawo gida. Bilkisu ta dawo gida. Tana cikin wannan tunanin ta ji an turo ƙofa. Abba ta gani cikin babbar riga da hula. Yaƙe ta tare da ƙoƙarin tashi zaune. Bakin gadon Abba ya zauna tare da cewa Haba Nur, me yayi zafi haka? Sati ɗaya kenan ban sa ki a idona ba. Haka ma Bashir da Abdallah sun ce su ma tun wancan ranar ba su sake ganin ki ba. Mamin ki ma ta ce kin daina magana da kowa. Abincin ma ba sosai kike ci ba. Wasa da hannu Nur take yayin da Abba ya ci gaba da cewa makarantar ma ba kya zuwa ko? Wannan karan kai ta ɗaga alamar eh. Da haka Abba ce to baccin ya isa haka. Gobe Asabar ki shirya ki je makaranta. Takardun da ke hannunsa ya miƙa mata da cewa a ga albishir na zo miki da shi. Maganar makarantar ki ya kammala. Idan Allah ya kai mu ranar Asabar za ki je. Fuskar ta babu walwala ta amsa takardun hannun Abba tare da motsa bakinta da haka Abba ya ce ko kina da magana ne? Kai Nur ta ɗaga da sauri don haka Abba ya ɗauko ya kai ido tare da cewa to ina jin ki. Motsi ta tare bakinta ta kasa furta komai don haka Abba ya sake cewa ina jin ki. Ba za a iya canza min ba? Cike da rashin fahimta Abba ya ce ban fahimce ki ba. Wannan karon ma magana ta kasa har sai da Abba ya sake cewa ina jin ki Nur. Abba ina so ne makarantar horar da lauyoyi domin na karanta shari'a. Yanzu na bar sha'awar jinya. Wannan karon cike da ɓacin rai Abba ya kalli Nur ya ce amma Nur kina da matsala fa. Shiru yayi na tsawon lokaci yana bin yadda idon ta ya cika da hawaye. Da kallo sannan ya ce me yasa tunaninki bai tsaya da wuri ba wuri ɗaya ba? Sai da na gama shan wahala sannan ki ce min ba kya so Nur? Kin san nawa na kashe akan neman makarantar nan shikenan. Abba ya faɗa tare da fisgar takardar a hannun Nur ya fice. Kana Nur ta miƙe tare da cewa Abba kai haƙuri to zan yi. Fice ba tare da ya saurare ta ba. Da daddare Nur ce zaune a ɗakin ta tunda Abba ya fita ɗazun da ke cikin damuwa. Agogo ta kalla ƙarfe 9. Haka ya tabbatar mata da an gama cin abinci a gida. Abi ta ce Abba na fushi da ni tunda bai sa an kira ni ba. Kuma har 9 ba a ce in zo in ga abinci ba. Miƙewa ta yi da nufin zuwa ta bashi haƙuri. Falon shi ta shiga shi kaɗai ta samu yana lissafi. Yana ganin ta dawo ya ɗago cike da murmushi tare da cewa Nur. Ƙarasawa ta zauna tare da cewa sannu Abba.
Cikin sakin fuska ce, "Yauwa sannu Nur, ya gidan?" "Lafiya lau Abba, na zo ne na baka haƙuri, kai haƙuri, ranar Monday zan je makarantar." Murmushi Abba ya tare da cewar, "Ba komai Nur, kar ki damu. Na fara magana akan sabon zaɓin naki. Matsalar dai ta kuɗi ce. Amma na tambayi Abdallah bai dai amsa ba, amma ya ce gashi nan zuwa." Ina Nur cike da ƙwalla ta ce, "Abba, a bar shi kawai, zan yi wadda ka samu ɗin." Nur, matsalar ki ba ki tsaya wuri ɗaya. Yau ki ce wancan, gobe ki ce wannan. Amma duk da haka ina da burin faranta miki. Akwai wani abu da iyaye suka ɗaura mu akai, shine duk wani zaɓi na yaro in dai bai saɓa addini ba to kar ka hana shi, ka ce lalle abin da kake so shi za a yi. Domin abin da yaro yake da sha'awa akai ya fi mai da hankalinsa akai. Fata na kawai wannan ya zama zaɓin ki na ƙarshe. Idon Nur cike da ƙwalla ta ce, "Na gode Abba." Tunanin zancen Abba ta shiga yi cikin zuciya tare da jinjina irin ƙaunar da Abba yake mata. Hawaye ta ji ya zo mata daidai lokacin da Abdallah ya yi sallama ya shigo. Yana zama ya gaida Abba, sannan ya buɗe jakar da ke hannunsa ya fito da baƙar leda ya isa gaban Abban ya ije tare da cewa, "Abba, gashi 500 ka ce ko?" Cike da fara'a Abba ya ce, "Eh, an samu kenan." "Eh Abba, idan kana son kuɗi kawai ka ce min, idan ina da kuɗi in kawo. Ka daina ce min bashi." Ɗagowa Abba ya kalle shi tare da cewa, "To ajiya na baka?" Gyara zama Abdullahi sani ya ce, "Abba, ni dai kyauta na baka ba bashi ba." Godiya Abba ya yi masa tare da saka mishi albarka. Ya suka cigaba da yi, Nuru na sauraron su. Zuwa can Abba ya buɗe kuɗin ya ciro wasu sannan ya tura Abdullahi leda tare da cewar, "Ɗauki wannan, idan Allah ya kai mu gobe da duhu duhu ka kai wa Alhaji Ibrahim." Ɗauka Abdullahi ya yi tare da cewar, "Gidansa ko ofis?" "Gidansa ne, shi yasa na ce da sassafe ai. Duba can ga takardun can ka ɗauko min." Inda Abba ya nuna masa ya nufa ɗaukowa yayi, yayin da Abba ya ci gaba da cewar, "Takardun Nur ne, ka haɗa da kuɗin ka bashi duka abin da ya ce kai abin da ya dace." Cikin rashin fahimta Abdullahi ya ce, "Abba, ba an ce an samu makarantar nata ba, wannan kuma na menene to?" Ka sanar da tunane-tunane shari'a take son ta karanta yanzu kuma. Cikin zuwar Abdullahi ya juya kalli Nur sannan ya kalli takardun tare da cewa ya kada kai ya fice ba tare da ya ce komai ba. Bayan fita Abdullahi, Nur tawa Abba sallama ta fito. Ɗakin da ta koma tun bayan da Bilkisu ta tafi gidansu sai yayi Nur ta samu ɗan nutsuwa. Sai dai har yanzu tausayin Bilkisu ya makale a zuciyarta. A gefe guda kuma akwai tarin haushin Abdullahi a zuciyarta, musamman da ta ga ko a jikinsa bai nuna damuwa ba. So da yawa takan kwatanta abin da a kanta domin har yanzu tana kewan Bilkisu tare da nuna halayenta na gari. Me yasa shi Abdullahi bai nuna jimami ko kewan shi ba? Wata zuciyar ta ce kila kuma yana yin kewan gabansu ne baya nunawa. Share tunanin ta yi sannan ta miƙe ta je ɗakin anti. Gani ce ta fara bacci da haka ta ɗauki wayarta ta fito a ɗakin. Duk abin da ya zamar mata jiki kafin kwanciya ce. Sannan ta rufe ƙofa ta kwanta tare da saka lambar call cikin wayar anti. Tana fara ringin ya ɗauka tamkar mai jira. "Nur," Paul ya faɗa a hankali. Amsa ta yi ƙasa ƙasa, "Lafiya ko kwana biyu? Na ta kiranki har na gaji, na kasa haƙuri na kira layin da kike kirana da shi." Cikin lumshe ido ta ce, "An ɗauka?" "Eh, an ɗauka amma ba a ce komai ba. Kira ya fi sau 10 sannan wata ta ɗauka ta ce mai wayar ba ta da lafiya." Jimnur ce sannan ta ce, "Me ke damunta?" "Haka dai aka ce. Ba kwa tare ne?" "Eh, tana gidansu." "Mijinta ya dawo kenan?" Cikin wani irin yanayi ta ce, "Eh, ya dawo amma ba sa tare, sun ɗan samu matsala ne." Sosai Paul ya ji nuna rashin jin daɗi sannan ya shiga faɗa mata halin da ya shiga da baya samun kiranta. Nur ko nuna mai ta yi ai ba ta da lafiya ne. Da haka ya tambaye ta ya jiki. Bayan ta amsa ya yi ajiyar zuciya tare da cewa, "Ina so in magana da ke." Nur ta ɗaga daga kwance ta ce, "Ina jin ka." Ƙara ja bargo ya rufe jikin tare da cewa, "Ina son in nuna kaina a matsayin wadda yake son auren ki a gidanku." Jimnur ta yi zuwa ta ce, "Ai na ce maka gidanmu ba za su yarda ba." Cikin wani irin yanayi ce, "Kenan ba za mu yi aure ba? Idan ba za mu yi aure ba, me ya amfanin wayan da muke yi? Kullum zuciya ta ƙara nisa take a soyayyarki. Na shirya in karɓi musulunci a yanzu, don haka kawai dama nake jira daga gare ki in zo wurin abban ku." Wani lokacin cikin damuwa ta ce, "To idan har ka shirya ka musulunta, me yasa zaka je wurin abban tun yanzu? Ai gara ka je kana ka musulunta." Jimfol ya sannan ya ce, "Haka ne, amma ina so in san ta ɓangaren ki ban da matsala ko?" Can ƙasa maƙoshi Nur ta ce, "Eh." A jiyan zuciya Paul ya sannan ya ce, "Shikenan, amma ba na son a ja lokaci. Cikin ganin lokaci nake son a yi komai." Wannan lokaci cike da gamsuwa Nur ta ce, "Haka ne." Don burinta ba wai kawai ya musulunta ɗin ne. Har sun yi salama zai kashewar sai ta yi saurin cewar, "Wurin Malam Zubairu za ka je ko? Wurin shi ke so na je?" Paul ya jefa mata tambayar can ƙasan maƙoshi ta ce, "Eh, to zan je." Sai da muryar ce da sake cewar, "To yaushe za ka je? Yaushe kike so na je?" "Gobe," Nur ta faɗa a hankali. "Shikenan, kar ki damu. Amma ki bani shawara akan sabon sunan da zan zaɓa." Shiru Nur ta yi na tsawon lokaci, zuwa can ta kaɗa kai ta ce, "Kai baka da zaɓi ne?" "Ina da shi, amma zan so in ji naki ko ya fi nawa daɗi." Wannan karon ma shiru Nur ta sake, alamar nazari take. Zuwa can ta ce, "Kana son suna Abubakar?" "Eh, suna yana daɗi Nur. Me zai hana na so in dai har kina so?" Dan murmushi dai sannan ta ce, "To ka gaya min wadda kai kake so ɗin." Shi ma Paul ɗin ya yi shiru sannan ya ce, "Ni ina son Aliyu ne.
Amma tunda kina son Abubakar, shi ɗin ma yayi. Da mishi da Nur ce tana mai jin tsananin farin ciki yana lulluɓe ta. Zuciyar ta fari kal ta ce, zaɓin ka suna ne mai daraja shi ma. Ni ma na fi son Aliyu to. Dan murmushi cike da farin ciki suka yi wa juna sallama. Washe gari ta kama Alhamis, babu makaranta, da haka mami ta ce Nur ta je gida ta gaida su Baffa. Ba da ranta ya su ba ta fice, domin ta san yanzu Baffa baya gida. Umma kaɗai ta samu a gidan. Bayan ta gaishe ta, ɗakin Bashir ta shiga ta yi bincike binciken ta tare da ɗaukan duk wani abu da take so ta kasa a leda. Sannan ta fito ta yi wa Umma sallama. Leda Umma ta bi da kallo lokacin da Nur ke tafi da farin gida. Ji inda ta kwashe mishi kaya sai ka ce ta bashi ajiya. Ko da yake ai laifinsa ne. Dan ba yau ya fara ba. Shi ke barinta. Ƙarfe 1 ta dawo gidan, tana shiga falon mami ta ce, "Kiya da Bashir a waje?" Girgiza kai Nur ce tare da alamar a'a. "Ki mishi wani abu ne?" Mami ta sake faɗa bayan ta tsare ido. "A'a mami, ni mun daɗe ma ba mu haɗu ba." Zama ta a hannun kujerar yayin da Anti Saratu ta ce, "Sai kika ji Paul ya musulunta." Wani irin faɗon gaba ta ji, da haka ta sa hannu ta dafe ƙirji. A dai lokacin da ta sallama Bashir, wai ga ta kalle shi tare da sauran kawar da kanta. A duk yadda ya so su haɗa ido ta ki yadda har ya wuce ya zauna. Shi ko Bashir ƙoƙarin haɗa ido da ita ta ki kallon sa, zuwa can ya miƙe nufin ƙofar fita tare da cewa, "Nur, zo." Miƙewa ta ta bayansa, motar shi suka shiga suka zauna. Sannan ya dubi Nur ya ce, "Har yanzu kuna tare da Paul ne?" Ba tare da ta kalle shi ba ta girgiza kai, idon shi akan ta ce, "Me kika sani game da musuluntarsa?" Tana wasa da ta ce, "Ban san komai ba." "Kar ki min ƙarya, gaskiya nake so ki gaya min, yana miki maganar har yanzu ne?" Girgiza kai tare da cewa, "A'a." "Amma kina da labarin ya musulunta?" Wannan karon ma kai ta girgiza tare da cewa, "Anti ce ta gaya min yanzu." Shiru yayi tsawon lokaci yana binta da kallo, zuwa can ya ce, "Da zai yana wurin aiki aka min waya wai ya musulunta. Nace ba dai saboda ke ba ko?" Ƙaurar kai tare da cewa, "Ni ma bana magana da shi." "Yayi kyau ƙanwata. Duk nacin shi ba zai aure ki ba. Muna hauka ne dan kawai ya musulunta sai mu ɗauke shi mu bai sai mu ɗauke ki mu bashi? Ai ba a garin gaba gaba muke ba. Idan shi ya musulunta, maman shi da ƙanwar shi sun musulunta, sauran dangin nashi fa? Irin shi ne sai ki ga a zo a haifi yara wasu musulmai wasu ba musulmai ba. Da haka kar ki ga wai ya musulunta ki ce za ki saurare shi. Idan ma musulmar yake so aure, ya je can ya nemo wata a unguwar." Cikin sanyin jikin ta ce, "Ni ba na ma magana da shi." A jiya zuciya Bashir sannan ya salama ya da ita ya koma gida. Sai da ita Nur ɗin cike da dama take, don haka ta shige ɗaki. Hawaye ta fara domin har ga Allah tana son fa. Sai dai kamar yadda yayi Bashir ya faɗa, ita ma akwai irin tunanin a ranta. Sai dai tana ganin tunda ya musulunta ai tana iya auren sa. Sannan